Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakumullahu, na tsayo a wannan guri a madadin jihar mu ta Delta domin isar da abubuwa guda biyu. A na farko, saƙon ta'aziyya wa babanmu kuma malaminmu, shugabanmu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ko shakka babu malam, wannan rashin ba za a daina zuwa ana yi maka jaje na wannan rashi ba. Muna roƙon Allah ya ƙara maka haƙuri da mu da kuma iyalai baki ɗaya. Kuma wannan alaƙa da kuma zumunta da 'yan uwantaka da abotaka, to Ubangiji Allah ya sa har gidan aljanna Firdaus. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lulluɓe malam da rahama, kuma Allah ya kyautata namu bayansa. Kuma akaramakumullahu, kullum abinda nake hararowa idan na tsayo a matsayina na ɗako jika a gabanku, ko a fili ko a zuci, to abubuwan da nake hararowa hadisin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Aba Huraira, ruwayar Muslim, yake cewa sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilla. Mutane guda bakwai da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai musu inuwa ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai tasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe da imamun adil, shugaba adili. Malam, muna maka wannan zato, Allah ka fi mu yabawa. Kalma guda da zan ƙara da wannan, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani tahabba fillah ijtima'an alaihi wa tafarraqa. Malam, kullum wannan soyayya a tsakaninku, tun daga kai har mataimakinka da Allah ya karɓa rayuwansa, har mataimaki na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, domin Allah muna muku wannan zato na alkhairi, domin yan uwantaka ce, abotaka ce, soyayya ce a tsakaninku ta don Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan har gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya sa ku jagorance mu har gidan aljanna. Malam, kuma abu na biyu, mun zo domin yin gaisuwan sallah wanda muka saba, lokaci ba zai bayar ba kamar yadda na sha yin bayanai a baya idan na zo, amma malam an samu nasarori daban-daban, kuma musamman mai tafsiri da aka tura mana a mataki na national, shi Malam Yusuf Mustapha Takwashe, wanda bara irin wannan lokaci na zo da roƙi wannan alfarma gaskiya a inda malam ya.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. To gaskiya lokaci ake sallata, na san azahar ta yi, dole a ya zama an dunkule abin gabaki ɗaya. Allah ya kalba mana wannan ziyara wacce ta ƙunshi addu'o'in alheri da ta'aziyya na rashin babban malamin nan namu, Sheikh wato Sa'id Hassan Jingir, wanda an nanata ta'aziyar kuma ba karewa za ta yi ba. Wato da haka kowa mu yi ƙoƙari mu yi karatu na gaskiya kuma mu yi aiki. Wato in mutum ya zauna ya ƙi karatu, shikenan mutum kenan gashi da rai ya yadda ya kashe kansa da kansa. An ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Don ga yana kisan addini, to gawa ce tun kan ya mutu. Amma wanda ya karatu, to ko ya mutu ma a raye yake. Wannan malamin ya faɗa haka, watakila mai ta'alimi ne. Kuma dangane da masu idasan Jingir da ake nanata min tausayawa, kun yi daidai, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Gaskiya na ji jiki saboda malami ne na Allah mai gaskiya, wato mahaddacin Alkur'ani, marubucin Alkur'anin, mai juriyar aiki da ƙwazo, mai basira, mai kwarjini na musulunci, wanda kuma ba da girman kai, kuma da gaske yake yin da'a, kuma Tana su cikin mu duka. Shi yasa in na hango ku komai dandazon yawan mu, to ni dai alheri nake hangowa gare ku, kuma abin haka yake. Kuma a wajen dunkule jawabin, shi shugabanmu na malamai na jihar Nasarawa mai sunan Baba ya gaya mana irin nasarori da Allah ya sa aka tura maluma muka samu a Nasarawa. To Allah yana girmama mutum, kuma ina lura da zuciyar mutum ne. Wannan malamin na Allah ne. Kun gan shi dai gashi nan ko? An taɓa lokacin da yake sanda yana darasi ko yana ɗaukan darasi a Madrasatu Dirasatul Islamiyyal Aliya. Ina ɗaya daga cikin masu shiga aji in ba da gwargwadon nawa, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba. To kaga kun zan iya cewa na san shi gwargwado. To wallahi mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mara girman kai, kuma jinin sarauta a masarautar Lafiya. Kuma ina daga cikin malamai da na sani ya ɗauki katafaren fili ba ɗaya ba, ba biyu ba, bai wa ƙungiya domin ginin manya-manyan abubuwa na cibiyoyin yada addini sama da na miliyan 100. Kuma ga aiki, ga ƙwarewa wajen ado. To Allah ya saka maka da alheri. Kuma in yana jawabi sai ka tsaya ka ji, don Allah ya mar baiwan natsuwa. Wallahi an ka ji mutum na magana tana shiga zuci shi, to shi ma tasa zuciyar daga nan magana take. Maganar baki ba ta wucewa zuci. To Allah ka sa da zuciyoyinmu da bakinmu da ayyukanmu su zama gaskiya muke faɗa, kuma dan wanda ya yi mu Allah, kuma bisa koyarwar manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam. To shi mai gabatar da malaman kansa sai da ne masa ta'aziyya ta musamman. Mu dai Izala a Nasarawa gaskiya muna da zaratan masu wa'azi. Kwanakin baya can da na je zan na ziyara, lokacin na maganar jami'ar Fortune University, gwamnansu AA Sule, wanda yana da ɗaya daga cikin mutanen da mun yi ta shawarwari da shi akan samun filin Fortune University, don na fi shekara 10 ina wawakawa. To Allah ya bani, kuma shi ma da shawararsa. To na je na ce masa, to yanzu fa lokacin gini ya zo, da wani abin da kuma za ka bayar, na san halinka, don lokacin da ka zama gwamna da muka je wa'azi Nasarawa, sai ga shi kawai ashe malami ne mai wa'azi, ya ɗauki wajen Malam Musa ne ko ya zama yana ja masa baki, Malam Idris. To a ranar aikin da suka fara yi na gina sakatariat ɗinsu, sai suka ce ka sa baki tunda Allah ya hore maka gwamna yana sauraron ka. Ya ce to ranka ya daɗe gwamna, ga ƙannanka nan, ka taimaka musu, suna sakatariat. Ya ce to nawa ne zai muku? Suka ce miliyan 45. A cikin zuwa minti bai fi 10 ba ya ce to ni kuma na ba ku miliyan 50. Da kaga mutum da gaske yake, Allah ne yake nuna shi. Na dawowa kuma ya ba su. Suka ce to a kara makalla mun gode, kai ma ga miliyan 10. Na ce ba mu ana da miliyan 10 ku, ku taimaka wa Fortune University. An yi haka? To kuma sun taimaka ɗin. To ban ce zamani ake sallata ba.
To likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Ko san zamani da ya nisa, security Najeriya da na sauran ƙasashe, sai aka yi ta tunani sata ta gallabi mutane, damfara ta gallabi mutane, sai aka ce a dinga harba kuɗi ta waya. Yanzu dai an san wannan ko? An kwakwace wa masu kuɗi, kuɗin ya koma iska ko? Yana shiga ko ba yi ba? Haka ne? To shi ɗan adam hatsarinsa sai aka sai ce muna murna an mana maganin ɓarayi masu tara hanya, sai 'yan Yahoo suka fito. Ko ba yi ba? Shi ɗan Yahoo shi ma da gwani yake tsaya bakin hanya. To yanzu na Allah, idan muna maganin ɗan kwanta-kwanta mai gwalmi, aka koma da kuɗinmu cikin iska, ɗan Yahoo ya bi can yana ƙwacewa. To mu koma tunaninmu irin na dukan mai gwalmi ko irin maganin ɗan Yahoo? Yanzu lokacin zamanin maganin ɗan Yahoo ne? To ina desk officer na haɗa ku. To an fara sata hatta na makarantunmu, ana ɗaukan hoto ana ce wai na ɓarayi ne. To na ɓarayin ne? To na ga wata makaranta ta masu 'yan Yahoo ɗin wai sun ɗau hotonta suna abin nan. To kai desk officer, zan zo muku tambayoyi, sai na ji dalilin da aka ɗau hoton makarantarmu aka je ana satar Yahoo da shi. Domin yan kaiwa mutane wa'azi ya kamata su lura. Ban je da ku a dangi ko kuma wasai, na ce muku akwai waɗansu riƙaƙƙun lalatattun yara sun yi Jamus. Wace gwamnatin Najeriya ke hankali, ba mu san ɓarnar da za su dawo da ita ba. An yi haka. To ya kamata ku da kuke nan gurin ku ɗau magana kun manta ko a yi aiki da ita. To ga shi nan kuna barci, ga 'yan Yahoo sun zo sun fara ɗaukan makaranta suna sa hoto. To makaranta ta mace ba ta ɗan fashi ba, kuma wallahi sun yi kaɗan. Insha Allahu. Domin mu daga cikin abin da Allah ya taimake mu da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi da Sheikh Usman bin Fodio, wallahi gaskiya suka koya mana. Sun koya mana aiki ne. Duk rugunsumin da ake duk gaba ɗaya tun da muka taho har yau, akwai rana ɗaya da ɗan Izala na gaskiya sunansa ya fito a ɓarawo ko a ɗan fashi da makami? To wasu suke su yaɓa mana wani sharri da su da 'yan jaridun da suke kamar ba su san na gaskiya ba, ba su san na ƙarya ba. To kun makara, domin makarantunmu ba za su kwato wa ɓarawo ba. In mutum ya zama to ɗan Faransa ne ko Ingila ko waye dan damfara, wallahi ya yi kaɗan. Ko a cikin abubuwan da muke bayar da sanarwa, mutanen da yake sun kai miliyan 7 sama da haka na darasi, akwai ɗaya da muke faɗa waiwai? Akwai wanda ba rubutu? To don ba a zo har da haɗin bakin wa'yansu daga cikin rubabbun 'yan gwamnati, waye waye waye, wa zo ana ɗaukan hoton wurarenmu, wai har da shiga cikin azuzuwa ana ɗauka ana watsa a duniya, wani ɓarawo ya zo a ɗauka. Wallahi ƙarya yake, ya yi kaɗan. Ni na san munafukai a cikin wannan ƙungiyar ba za su iya nasara ba. To yanzu sata budi lakal ayyamu ma kunta jahila. Amintacce na Sheikh Yusuf Sambo, wanda na tsaya gaban mutane miliyoyi na ce shi na gari ne. Ko ba? Da ya jajjabo min wani wata ƙazanta a Abuja.
Ya ce wai ga wani wai ya kawo min na karɓa. To yanzu kun gane rashin karɓar ko ba ku gane ba? To shi wasu da wanda ina maka jaje, wanda ka kawo min Abuja, ka duba yanar gizo ka ga me suke yi. Ko ban gaya muku ba ne? Ban gaya muku ba ne? To amma da wanda yana kuma yana so wai batar da hankalin mutane, ya dinga ce zuwa zuwa waye. In za ku yi gaskiya, ku yi gaskiya. Na gaya wa 'yan boko marasa addini, ku dawo kan hanya. Zage-zagen da kuka ce wai a yi dinga wa malamai, wai a yi hannunka mai sanda a cuci malamai, wallahi kun yi kaɗan. Allah ne ya ce wa manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi muke koyi, ya ce fasda bima tumar wa a'rid anil jahilin anil mushrikina. To za suna so su ce wai mu rage wa'azi ne saboda kun iya yarfe. Wannan yaran da suka lalace kamar yadda ku da kuka lalace yanzu, da Allah, idan gogaggen mai bincike ne, ɗan boko masani, idan ya kawo ɓarawo ɗaya a China ya fi na Afirka gaba ɗaya. In ya kawo ɓarawo munafiki a Ingila ɗaya ya fi na dukkan Afirka da Asiya gaba ɗaya. To da turancinku da bincikenku, wanda bature kuka kamo mana ɓarawo? To sai mu kuna jin haushin mu. To ya za ku yi da mu? In ba ku sani ba, ku shiga makarantar ku karatu. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. To Allah ya sa muna cikin wannan tsaron na Ubangiji. Yan bokon banza marasa albarka, ga Turawa sun galabe mu da sata. A cikin bincikenka baka san bature munafiki ba, baka san dan damfara ba, baka san dan caca ba, sai a nan Afirka. Kuma a Afirka sai da kun gobe da wani Allah giya ko luwaɗi ko cin kuɗin Turawa, duk idan ka baya ganin sharrin Yahudu. Kano Afirka duk ɓarayi da ƙaƙƙunnan godogai wanda in ya mana ɗaya a Najeriya ya kassara gwamnatin Najeriya, Inyamurin Buhari. Binciken ka bai gano shi ba, binciken ka bai gano shi ba. To ko su wani ga abin da nake gaya muku nan, kuna musu ya suna ka yazo yana kira. Allah za ka ƙara tasa in kana da gaskiya. Ko kuna gani ya kamata da malam ya bashi? To in yayi shiru fa, malam Bala Lau, kakka yadda, kakka yadda. Bai kamata a ce duk Yahudawan duniya bai ga ɓarawo ba sai kai. A Yahudu ba ɓarawo? Shi a binciken nasa, cutar da aka wa duniya gaba ɗaya daga China da Amerika ta taso ta corona. To kai binciken naka amma bai ga ɓarawon China ba, bai ga ɓarawon Amerika ba, sai wannan da yake almajiri ne kake so ka cuce shi idan bai yi ba. Ko a zuba musu ido. Ni ban yadda ka taɓa shi malam Bala Lau ɗin ba, don kana cikin gudu da ɓarayi. Makaho idan ka bai ga ɓarawo Yahudu ba, makaho idan ka bai ga ɓarawo Bature ba, makaho idan ka bai ga ɓarawon da ya kasara Najeriya Inyamurin Buhari ba, sai Bala Lau. Ba ne na ɗauka haji ba ne? Ko za a haɗa satar Turawa da ta Bala Lau ɗin kamar yadda yake faɗa? To shi Bala Lau ɗin ya gona ba ɓarawo ba ne.
Sai da haka ni wa'azi nake musu, duk inda na zo na musu faɗa sai na ce Allah ke bayi. Don me za ka cuce shi? Don me za ka cuce shi? Kun je kuna karɓar kuɗin tura, kun shiga cikin su kuna ɓarna. Baturiya da bature nawa aka turo Afirka suka ta cutan mutane, duk idan ka bai ga ɗaya ba. Sai almajiri za ka cuta, sai almajiri za ka cuta. To mu ba ɓarayi ba ne, mu ba yan damfara ba ne. Kuma mu kake jin haushi wanda alamai ana kaza kaza, to a ba ubanka. Wai yanzu tambayar da nake yi ga Sheikh Aliyu Shangi, ku tambaye shi, wallahi zai shiga wani kwamiti na binciken ɓarayi kiristoci a Najeriya a wata jiha, abin da aka sata aka ba su da sunan coci, wato an shekara 40 ba a ba musulmi 1 bisa gomansa ba. Yau za ka zo kana ɗaukar makarantar mu akan ƙarya, ka ki taɓa sunan mu sai kana taɓa sunan Balalau, kuma mu kake so ka zaga.
Gaskiya ne.
Wasu Balalau na zaga wanda kuke mu na muku faɗa kuna jin haushi na. To mu ba za mu yarda a cuce ku ba. Yawa, don ɗauka wannan ɗaukar alhaki ne. Ba ka ga yamurin Buhari ba, wanda ɓarnar da yawa Najeriya za a shekara 50 ba a warware ba. Sunan wannan ma ba. To na binciken naka ko binciken kuɗin da kafirai ko wannan yara da suke tafiya ɗin nasa, wai kuma da kuɗi turawa ne za su ba ku ne. In ba ku manta ba, da kuma wasu yara mu a Kano sai suka zo suna zagin Ganduje, sai da na zo ne wa'azi a kai, na ce ɓarayin da yake wuƙaƙo da kuka yi sani na kafirai, wa kuka wa sharri ko sai a Kano. Na faɗa daidai ku manta, ko kuma da yake wa'azi da kuna jin haushi na, wannan gaskiya nake gaya muku. Ya ku matasa, Allah ji masa ida Hassan Jingir, wallahi ku duka karatu, wallahi mutanen banzan nan ku wayar musu da kai, ba abin da bature zai ba su. Ga wani nan ma na jin da ko musulmi ne ko ba musulmi, kuma da turancin yake magana. Ko daga ku rushe ƙasa ku, ku rushe harshen ku. Wa har wani zai yana zagi na, wani ba na jin turanci. Na ce to na wa laifi. Kuma an za mu zube ƙwarya ta da shi a turancin, sai ya shekara 10 yana karatu a gona. In Allah ya yarda. Ba da alfahari ba. Profeso a jami'o'i ajin mu ɗaya da kai. Sau nawa na maimaita shekara?
Ko ɗaya.
To sai bar harshen mu mai albarka, wanda ko tafiya gida za mu yi a Hausa sai ce Allah ka tashe mu lafiya. Bature sai ce good night. To nasa ina sunan Allah na fa wanne ne mai kyau? Shi ne za ku zage ni akan turanci bayan ba kwa ji, ba kwa ji sai na sata. So Allah ya sa wannan abin da suka faɗa akan Malam Balalau, Allah ya sa ya kai su kotu, Allah ya sa ya kada su. Kuma ko shiru kai ka ji tsoro, ya ce na wa'azin da na muku wa jama'ar musulmi, to ka shiga wannan, kar ka ji tsoron su, kar ka ji tsoron su, kar ka ji tsoron su. Mutanen banza, ɓarayin banza, ba kwa ganin laifi sai a wajen ubanku ko uwarku ko ƙasarku. Wani ya fito yana da na ji wasu ‘yan yanar gizo suna faɗa, ya zo ya ce wai ‘yan Amurka me ya same ku ne? Ko idan kuka je ƙasar Turai a ce muku foreigners, amma bature ya zo ƙasar ku a ce manyan masu bincike. Mu a ƙasar su foreigner, Su a ƙasarsu gogaggun masu bincike. Waɗannan irin ismatul visa ne. Duk abin da mutumin Afirka ya ko Asiya ko musulmi ya yi ba za su ambata ba, amma duk gwalgwalansu sai su ce su ne manya. Na ƙara wa mutanen Nijar fatan alheri. Ga su nan sun ɓalle igiyar bauta, sun sami 'yanci, sun kori Faransa, laushe ta marasa kirkin ciki. Sai da jama'a, kar wani dan ɗariƙarsa ko don ya taɓa jin zama ɗaure Bauchi yana cewa ya zagi Balalau ɗin shi ma'ai. Wata rana ya ce wai kaza kaza ya faɗa, sai dai ku manta. Amma duk da haka shi Balalau ɗin da yake yana da haƙuri, da ya zo zai wuya wani ɗaure Bauchin raddi, sai ya ce to shi faɗansa ne, ai mun san wannan ma an faɗa. To wallahi Malam Balalau, ka daina yadda ana taɓa maka tarihi, ba kyau. Ina roƙon Allah ya kare ka na raba ku da abin da ba daidai ba, kuma duk wanda ya ɓatan kai ko kusa ko nesa, Allah ke bayi. Allah ya tsare ƙasar Afirka, Allah ya tsare ƙasar Asiya, Allah ya tsare Australia, Allah ya tsare ƙasar Turai, Allah ya tsare Amerika, Allah ya tsare Amerika ta kudu. Duk wanda zai yake da adalci da musulunci a dukkan faɗin duniya, Allah ya taimake mu. Wanda ba su da kyau, Allah ka buɗe musu ƙofa su dawo kan hanya. Kar ku yi wasa da tarihi, wani ya ta jagalgala muku, kuma an bincika an bincika ya zama fa ba hannunka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Tamu Allah maimaita mana ita a gidan aljanna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bai sosai.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara don Allah, muna ƙara godiya gare shi, mahalicin kowa da komai, abin bautawanmu da gaskiya, Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu bayansa mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa gaba ɗaya kuma a ilmance. Sabila da haka ya wahayin Alƙur'ani mai girma zuwa ga zaɓaɓɓen Allah, fiyayyen halitta tasa, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da biya zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu.
Amin.
Da ya jama'ar musulmi, ga shi Allah ya kawo mu wato ranar 3 ga watan Shawwal, watan 10 a lissafi na hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam, wacce wannan shekarar ta zo a shekara ta 1400 da shekaru 46, kuma yau ranar 2 ko Ɗaya kenan ga watan April, shine watan 4 lissafi na miladin haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce a ganin sashen Kiristoci bana Haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alayhi salam ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 25.
Ɗaya.
To a tsarin darussanmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wata mai alfarma Ramadan, akwai tsarin da muka ware mu yi tafsiri akan mimbarin Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, kuma wato da tsare-tsaren ayyuka na wa'azi cikin birane da ƙauyuka da gidajen karkara, saƙon Allah zuwa ga talikai duka. Na wa'azin ana dangana hujjojin duk bayanan da za a yi, wato Alƙur'ani almasdarul awwal, sunnatin rasuli alaihi salatu wassalam almasdar athani. Daga nan muke ciratar hukunce-hukunce da malaman suka mana bayani a littattafan furu'a na fiƙihun musulunci, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, komai daki-daki a bayyane. Don addinin musulunci addini ne wanda yake sai da karatu, kuma Allah ya kimsa duk abin da yake na musuluncin Alƙur'ani ne yake ɗauke da shi, mai fasarta shi fasara ta yankan shakku kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa, wanda waɗannan hadisai na manzo alaihi salatu wasalam bayan su ya faɗa da bakinsa alhadisul qawli, wayansu kuma ya aikata da gabansa masu daraja, ya aikata ya fasarta Alƙur'ani don mu kwaikwaya mai aiki da shi, alhadis alfi'ili. Waɗansu kuma yana raye a gabansa sahabbansa managartan bayi ɗiban fari su zo su aikata wani abu, in har bai ce ku bari ba to ya tabbatar kenan, alhadis at-taqriri. To sannan kuma ga hulɗar zaman tare da yayi da bayan Allah a wannan duniya, wayansu Allah ya musu baiwa sun musulunta sun karɓi gaskiya, irin su Sayyidina Abubakar Siddiq da sauran sahabbai al-khulafa rashidun da sauran sahabbai duka. To sai zamanto ya yi hulɗa da su, mazansu da matan. Can gefe kuma wa'yansu sun ja sun yi tinga, sun ce su ba su yadda ba, su ma da sunansu na gaba da gaba sunansu kafurai. Masu kwanto a sun ƙaƙe su nuna musuluncin a baki da shiga, a rai ba su yadda ba, su ma da sunansu munafiqun. To akwai kuma waɗanda suke sun ɗau tsakani da Allah ne har zuciyarsa sun yarda Islam ɗin gaskiya ne, amma masifarsu miyagun malalata ne. Zai ce gaskiya sun yarda akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji, sai ce amma su ba su da ƙwazo, ba za su iya tashi a yi sallah da su ba, amma fa gaskiya ce. To kaga kasurguman muna wato fasikai ne, ba da'a. Ana yi sun yarda gaskiya ce a baki da zuci, ina aiki sun ce ba za su iya ba. Fasikai, Allah ya mana tsari.
Amin.
To kaga dole a yi karatun Alƙur'ani don shi zai bayanin kowane iri, don me ya zancen Allah ne masanin kowa da komai. Da muka zo fara karatun wannan sura jiya, a magabaciyarta sai da Malam marubucin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'ani ya yi magabaciya cewa wato wannan sura mai girman daraja, Suratu Zumar ko?
Qasas.
Ay, Qasas. Yace abinda take karantarwa, yadda Allah ya ba da manyan darussa na kan gaba a surar, shine annabawan Allah, manzannin Allah, idan suka zo suna karantar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, gaskiya, rayuwa ta addini, sai kafirai, fasikai, munafukai su ca a kansu, sai an kore su ma daga garin da suke. Suna ga kamar sun samu lago, sai Allah ya mai da raddi, sai ya dawo da su gurin a izza, sun buwaye kuma sun ɗaukaka, a tumbike kafiran, a bayar da jagorancin kuma hannun musulmi. Haka so da tari idan munasaba ta taso a wa'azi, zan ce komai nisan dare gari zai waye. To wallahi Jos ɗin nan mun san lokacin da yake firamare kaf babu tamu ta musulmi kaf da yawan nan namu. Kuma ta gwamnatin da aka yi, in ka kai yarka sai a ce sai ta sa ɗan fatari kawai, sai su ce wai skirt, sannan kuma su ce ba dama ta ɗaura ɗan kwali, aka mata kitso su ce a aske. Wannan za ta koya ka za ta koya mata lissafi da turanci da kaza. Turanci baya son kitso, baya son ɗaurin kai, ya kaza kaza. Kuma mutane sun yi zuru-zuru suna kallon su. Kai, Allah ya ji kan Ashik Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Yazo ana ha maza ha mata, yana ma soja fa, limamin soja. Wallahi da ya zo nan garin da zai fara wa'azi, sai dole sai da ya tashi ya ban nan ya koma Ukur. To ba korar ba ce?
Kora ce.
To nan kuma da muke ba ga gidansa ba. To wa ya dawo da shi? Allah ne. To wanda mutum ya ce zai ba hanya annaba, to kayar da ta shafi na farkon, to sai ta shafi mai kwaikwayon su.
Gaskiya.
To Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin kamar daidai.
Amin.
To Allah ya nuna kisar Annabi Musa yadda ya aran gama da muguwar gwamnati ta Fir'auna, ya dinga kisan 'ya'yan Banu Isra'ila, yana sa ana yanka jirajirai maza. Ko jiya nan sai da muka ce ya yanka jinjiri ya kai 12,000. Annan kansu ma suka ce kai, kisan ya yawa, a ringa hutun yanka na shekara, wata shekara a basu su sarara, wata shekara kuma ci gaba da yanka su. Ya dinga yi. To sai shekarar da ta ce, ya ce to tenuwar yankan jirajiran Banu Isra'ila ta dawo. To a wannan kuma tenuwa aka haifi Annabi Musa alaihi salam, kalimullahi. Mahaifiyarta ta rasa inda za ta sa kanta. Allah ya lankwanta mata yadda za ta yi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba injin ti ta jefa shi a ruwa, har ta sa yar uwarsa tana ce ki dinga duba inda ruwa yake yi da shi. Usi ko?
Eh, qalat li ukhtihi qussihi.
Usi, ki bi diddiginsa kina leƙowa. Shi kenan su auna ana cin duniya da tsinke. Ya ja manya-manyan wato hanyoyin ruwa da aka yi musu aiki, suka bi ta cikin fada ta Fir'auna. Can sai ga akwatin yana tahowa, kuma da Annabi Musa alaihi salam a ciki. Kuma Allah ya samar wani asiri, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ji Allah.
Tabaraka wa ta'ala ya ce mun jefa alaika gare ka Annabi Musa muhabbatan, wata irin soyayya, minni daga gare ni, in ji Allah, ba wanda zai gan shi bai so shi ba, da masoyin da makiyi. Ya zo ya biyo ta wannan layi, faltaqatahu alu fir'auna, sai mutanen Fir'auna suka tsince shi, ga wani akwati ya doshi gidan shugaban ƙasa, aka mazaja aka ɗauko. To dama Allah ya sanya wa Annabi Musa soyayyar wannan, ba wanda ya iya taɓa shi. Sai Allah da suka ɗauko shi, sai Allah ya faɗi asirin da ya sa ya bari suka ɗauke shi ya je ta gidan, liyakuna lahum aduwan, don ya zamanto musu wani irin abokin gaban laifi. Su suna kisan mutane, ana zalunci da gwamnati, shi kuma Allah ya aiko shi da adalci da tausayi. To kaga mugun mutum, in an tambaye waye abokin gabansa, sai ya ce mutumin kirki. To da haka ya zamanto addu'an wani irin abokin gaba mai faɗa da laifi, wato ga Fir'auna da jama'arsa. Wa hazana, kuma ya zamanto wani irin bakin ciki, domin sanadin san abin da suka gudana faɗuwar gwamnatin su ɗin nan sai ta faru. In za ta faɗi, za su faɗi suna so ne, to da bakin ciki. Allah ya sake nuna Fir'auna, ya tona ma asiri, ya ce inna Fir'auna, tabbal Fir'auna da mataimakinsa, wa Hamana da Hamana waziruhu. To sai Allah ya ce ya jinu Duhuma, da kuma rundunoninsu su biyan, shugaban kafiri, mataimakin san kafiri, kufur kufur.
Dahuma.
Yawa, to su biyan kano khati'in, masu aikin ganganci ne, ba khati'ina na kure ba ne, na ganganci. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah Wato rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi, la jika mutumin da ya san matsayin kansa. Lafarki mata, ina ma da kun san makamin da Allah ya baku. Mace Allah ya ba ta daraja cikin gida, ko gidan mulki ne, mulkin nan ko na musulunci ne ko mulkin nan ma na Fir'auna ne. To ku duba manzo Allah alaihi salatu wassalam da ya bayanin bayar da ilimin mata daga mace ɗin, don ilimi na Allah ne, in an tashi mai bayarwa, malami ko malama, zai ba da darasin ga mata, zai bayar da shi ga maza. To sai Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗa al'ummar musulmi duka, ya ce khudhu nisfa dinikum inda hadhihi al-humaira. Al'ummar musulmi, ku riƙi rabin addinin ku da fatawarsa inda hadhihi al-humaira, wajen wannan yajja. Da kun gana na Aisha, mace daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka tambaye shi ya faɗi wanda yake ya fi so, ya ce na Aisha. To ƙaramar daraja ko babba?
Babba.
To ya sa mata suke wasa da wannan daraja tasu? To shi kansa Fir'auna da haukan nasa da cika bakin da komai, da aka tsinto wannan jinjiri mai girman daraja manzon Allah Annabi Musa alaihi salam, lokacin wato yana jinjiri a cikin wannan irin hatsari, ya biyo ta hannun gidan abokin gaba baƙi. To da aka tanto, sai a tambayi kuma first lady Fir'auna, ga shi an zanto wani jinjiri kaza kaza, zo ki gan shi.
Sai ta tanka ta ce, wace? Imra'atu fir'auna, matar fir'auna, ismuha Asiya bintu Muzahim. Asiya bintu Muzahim mai faɗa a jiya gidan fir'auna. Sai ta ce, ƙurrata ainihin li wa laka, wannan wani irin farin ido ne gare ni, ni matarka, farin ido ne gare ka, kai ne mulkin wannan yanki. Inda Bahaushe ne zai faɗa ce farin ciki, Balarabe ce farin ido. Ƙurrata aini li wa laka. To ta riga ta san manufarsa yanka jirajirai, kuma gashi na Bani Isra'ila ne. Sai ce la taqtuluhu.
تقتلوا.
Ga doka daga first lady, ta ce kakka kashe shi. To ma Allah masu ganin girman mulkin fir'auna.
لا.
Ga imra'atu fir'auna ta ba da command ga shi fir'aunan da yake cika baki shine wane, ta ce kada ka kashe shi, la taqtuluhu, kar ka kashe shi. Ce asa An yanfa'ana, da ce tana yawa fa zai amfane mu.
أن ينفعنا.
A gaba ya ce ne
أو نتخذه ولدا.
Aw nattakhizahu walada. Dama an ce suna zaune ne, gashi na ana cin daɗin kuma ba zuri'a, ba ɗa ba ɗa ba ya. Kuma ka san mutumin da yana da hankali ai yana son ya ga zuri'arsa. Ta ce to wataƙila ba zai amfane mu, aw nattakhizahu waladan, ko mu riƙe shi ɗan hankaka mai da ɗan wani naka. Gari ba ɗansu ba ne, suka ce mu muka ce mana ɗanmu. Ya ce na takhizahu walada. Saboda haka su ma sun samu ɗa kenan. Wahum alhali fir'auna da junuduhu, da shi da matar tasa, daidai wannan lokacin la yash'urun, ko a jikinsu ba sa jin cewa shine mai tunkuɗa gwamnatin tasu, kuma shi ɗin ne kuma. Ci gaba.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
To Allah sarki uwa, wato aka ce uwa ta haifi ɗa, to inda ba ta ɓaci ba jama'a, in ba tsufan zamani ba, ko tambaya ma bai kamata mutum ya ce yaya uwa na son ɗanta ko tana son ‘yarta, ya kamata ma a wannan tambaya. To gashi da kanta ta sa shi akwati, ta sa aje a sa shi a ruwa, ta ce a rage a duba yadda ɗan yake tafiya cikin kogi. To in ka kana jin ta koma gida tana iya tuna cewa yaya za mu yi mu sai kaza mu mai da shi kaza kaza, ko tunaninta yana ina? Yana wajen ɗan nan jinjiri. Shine Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariqa. Sai aka waye gari wato zuciya da tunanin mahaifiyar Annabi Musa fariga, ban wani abu a cikinta da ya wuce tunanin Annabi Musa. Duk wani abun duniya babu shi, sauran tunaninsa yaya ko yaya dai. Allah saka da alheri.
آمين.
Allah ya ce in kadat
إن كان لتبدي به.
latubdi bihi. Wallahi yadda abin ya kasance sauran kyaras ta zo ta ce kai ɗana ne.
الله.
Da ana cewa an samu wata zai ce ni na ɗana ne.
Allah.
Mu zo za a kashe shi a kashe shi ta ka kyaras da sai ta je ta faɗa haka.
الله أكبر.
Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta wace wannan asirin ba za ki je ki faɗa ba, muka hana.
Qalbiha. الله.
Allah ya ce wallahi ba dan wannan ba da ta zo da kanta gidan ta ce ɗana ne na ya ba ne duk abin da za ku yi nawa ne. Litakuna min almu'minin, domin ta kasance tana daga cikin Masu imani da saƙon da Allah ya aika na Attaura ta hannun jinjirin da Allah ya bata ta haifa, Annabi Musa. Ci gaba.
وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
To, wa qalat, aka koma tarihin abin da ya faru bayan haihuwarsa, bayan sashi a cikin ruwan nan, ta kasa haƙuri. Wa qalat, ta ce, li ukhtihi, ga 'yar uwarsa, an ce Kalthum ce, wasu suka ce wato ne ka Katima ko wato ta ce kusi, ki bi bayansa ki ga ina wannan akwatin yake. Wa basu rabbi, ta dinga kallonsa an junubin, ta gefe, ba ta tsakiyar kogin kwata ba nan, tana bi, tana bi, tana ga inda akwatin yake tafiya, yake tafiya. Shi ya tafi baya hannunsu, amma zuciyar ta tare da shi. Wahum la yash'urun, kuma su ba su san Allah na gadon sa ɗin ba abin da zai same shi ba. Ya nasu ƙoƙarin. Ci gaba.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To, sai Allah ya dunkule bayanin gaba ɗaya. An ɗau jinjiri an tafi, gashi kuma dole mutum yana buƙatar abinci, abin sha, tun yana ciki har yana jinjiri ko jinjiniya. Da duka sun ɗauke shi da tsammanin nan gaba zai amfane mu ko mu riƙe shi ɗa. To, sai aka zo aka ce, to ai gashi kuma do yaron nan ba fa nonon wata wacce zai karɓa, duk yadda aka yi da shi ya ƙi shan nonon kowa. Da shi ne a gaba ya ce mene?
وحرمنا
Wa haramna alaihi maradi'a Min qablu.
من قبل.
Wato sai muka hana shi bayar da shayarwar nonon kowa min qablu, gabanin a samu lokacin da mahaifiyarsa za ta ba shi nonon. Duk wanda ya ba aka ba su ba zai karɓa ba. Kawai da ce, to wane ne zai zo raino? Me sa raino? Ga gidan gwamnati za ta ba da shi, za a ɗauki nauyi, za a ba da kuɗi wa kaza, a yi wa Fir'auna rainon yaro. Yake nan cikin wanda suka ji wannan sanarwa akwai wacce aka sanya ta yar gangani ma, je ki dinga bi ina aka yi da shi, ina ruwa ya da shi, ina ruwa ya da shi, har lokacin da aka zo ana neman wa ya kama maman kowa. To wa ina za a samo wacce zai kama mamanta? To wannan yar uwarsa da ta san mahaifiyarsu ba ta san zai kama maman mahaifiyarsa ba. Faƙala, sai ta ita yar uwarsa ukhtuhu ta ce, hal adullukum ala ahli baitin, kuna son nuna muku jama'ar wani gida a nan Masar? Akwai jama'ar wani gida da na san su, sun goge da rainon yara, da wuya a je gidan nan ba a samu maman da zai kama ba. In kun yarda nuna muku, yi nuni ala ahli baitin, zuwa ga mutanen wani gida, yakfulunahu lakum, su je su karɓi rainonsa, in ya sha maman ɗaya daga cikin wannan mutanen gidan sai su muku rainon, ku biya, ku ɗauki nauyi, su kuma su muku, kuna biyan su, don lakum ne, ba nata ba ne, ɗan naku kenan. Wahum lahu Nasihun, alhali su game da shi suna ƙoƙarin yadda za su kyautata masa.
ناصح.
Ci gaba.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allahu Akbar. Ubangiji madaukakin sarki shine gwanin tsara yadda abu zai fita lami lafiya, don shine fa'alun lima yurid. Wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Da wani mai tsaron tsaron dabara don ya cuta wa wani, to san da yake yi kuma Allah yana mayar da makircin kansa. To in an tashi makircin makirai masu wayo, aka ce ga basira da hikima da Allah ya bayar don kwatar bawa, ai na Allah ne zai ci. To sai Ubangiji ya ce faradadnahu, muka mayar da shi Annabi Musa ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa, wato menene?
Kai
Kai ta qarra ainuha, domin idan ta fari ta farin ciki.
Allahu akbar.
Wala tazan, ba za ta yi bakin ciki ba don ga ɗanta ya dawo.
Allahu akbar.
Wali ta'alam, kuma mu ba ta darasi ta sani in Allah ya kariya ba mai taɓa mutum, don ta sani anna wa'adallahi, lalle alƙawarin Allah na cewa zai mai da shi zuwa gare ta haƙƙun, gaskiya ne. To ina ma kowa ya sani, walakin sai dai aktharahu, mafiya mutane, mafiya yawan mutane, wato aktharan nasu kenan, ya ce la ya'lamu, zaman banza suke ba karatu. Mara karatu kuma yana iya gane tauhidi ne?
Na.
Sai jahilci.
Alright.
To duk da mafiya yawa su ne ɗan la ya'lamuna, ba su san Allah ba, ba su san cikakken ikon Allah ba. To kaga sai Allah ya nuna mata gashi na tafin jinjirin na dawo da shi, kuma ki bashi nono, kuma a biya ki da kuɗin kuma gwamnati. Ci gaba.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To jama'a, Alƙur'ani da ya zo ba da wannan kisa, sai kuma ya ɗauko wani kuma darasi na musamman bayan an gama da raino, gwamnati ta kalɓe rainon da ta bayar, ya yi ƙwari, an yaye shi, ta biya, an biya gyatumarta, ta samu ta kuɗance garin rainon ɗanta ma wanda ta abin nan da mai Allah ya cika mata alƙawarin cewa zai mai da ita, kuma ya mayar. To wannan da ya dawo yake nan yana gidan gwamnati kawai ana kiwonsa, sai abin da yake so. Kaga kafin ka ce mene wannan aiki, ga ƙarfin annabta, ga ɗigira ta wanda Allah ya ɗigirar, ga tsaba ƙarfi na annabci, ga kyau, ga dace daga Allah. To na daren Annabi Musa alaihi salam, cikin lokaci kaɗan sai kuma ya zama ya cika.
Allah.
Da ya cika, walan ma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai mafi ganiyar ƙarfinsa, ɗan shekara 30, to fastawa, ya tsaya ya daidaita, halittarsa ko ta ina ta cika. Shi kenan kuma sai Allah ya mar wahayi, ya mai da shi annabi, ya mai da shi manzo. Madaukakin sarki Allah ya ce atainahu hukma, muka ba shi hukunci na wahayin cewa ya zamanto annabi, wa ilma, da fahimtar abin da Allah yake nufi don shiryar da shi da al'ummarsa ga yadda adalci yake, ya yaƙi zaluncin nan, kuma a ƙwaci bani Isra'ila daga bautar Fir'auna da 'yan majalisunsa. To kun ga ba ya bar gida ba, da aka je aka tafi da shi, bai dawo wajen gyatumar tasa ba.
Ya dawo.
Da zai manyan mutane sai an fidda su daga gida da niyyar za a kashe su, sai Allah kuma ya dawo da su.
Ƙwarai.
Kuma dama ya ce surar tana nuna yadda Allah yake wa manzanni, a kore su, Allah ya dawo da su suna masu daraja. Wanda aka fitar da shi ana tsoron za a yanka shi, aka Dawo da shi kuma gwamnati na ba da kuɗin da za a biya ba shi abinci. Ba ya dawo cikin a'iza ba, cikin wanda yake buwayayyu sun gagara, Allah ya ɗaga darajarsu. To da ya kai gane ƙarfinsa, Allah ya dawo da shi. To kar wani ya ji tsoro in zai karantar da gaskiya a yi ca a kansa, a kore shi, ya mashi eli, ya waye waye. Allah ya ce da kaga wancan bayani darasi na Ubangiji, in an bi dokarsa, ko da masharranta sun ci a fidda mutum, Allah kuma zai dawo da shi kuma ya karfafe shi. To kazalika, kamar wancan bayani da kaga an jera an yi bayani, Allah ya ce mun yi haka, menene?
Najzil muhsinin.
To haka dai muke saka masu yi dan Allah. Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To muhsin shine mai yin abu dan Allah. Don ana ta da mai dan Allah, mai dan Allah, malam wani, malam wani, sai aka ce to annabi wani, manzo wani. To kaga muhsini na. Allah ya datar da mu.
Amin.
Ci gaba.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Allahu akbar. To kaga sai Allah dunkule darasin. Annabi Musa ya riga ya kai ganiyar samartaka. To da ana rainarsa a gida, ba dama ma ya fita yawo, ɗan gata. To ranar ko sai zo zai wata ya kewaye gari. To da ya fita kewaye gari, yau nan dama an girka mugun kabilanci a gurin. Sai ya tarar da wata rigima da takaddama kuma ta hargitse. To kuma annabi ba zai ga barna ya bari bai raba gaddama ba. Wata kamar madinata, sai shi Annabi Musa ya shiga wannan birni ɗin na Masar, wato menene, ala hini ghaflatin, a lokacin da yake mutane hantsi ya tashi, don wannan ke ɗan jin daɗi, aka ce to a jaye kailula a gida, sai rana ta fara karya kawa wajen ga wato a ɗan taɓa bacci a huta.
hini
To a lokacin nan gari zai ga shi babban titi da kowa na gida an ji an huta. To alahi ne qablatin, a lokacin kailula an koma ana ɗan hutawa. To shi sai ya fito. To yana cikin wannan hali ko sai gaba Allah ya ce me? Ya ce min ahliha, na daga mutanen wannan wato birni ɗin. Fawaje da sai Annabi Musa ya sa ya tarar da fiha, cikin wannan garin, rajulaini, mazaje guda biyu, ana muguwar takaddama, ya tilani, suna fada. Amma da aka ya duba mutanen sai zama haza min shi'ati, wannan yana daga cikin jama'a sa na Bani Isra'ila, wa haza min aduwi, wancan kuma kibdawa ne dangin Fir'auna. To an rikice da fada. Fastagasa wallazi min shi'atihi, sai wanda yake daga cikin jama'arsa na Bani Isra'ila ya nemi agaji, ka agaza mu ga wannan an ya ta na gaba da kaza kaza, alallazi min aduwi, ya taimaka mar akan wanda yake abokin gaba ne ga Annabi Musa, jama'ar Fir'auna kibdawa. Da ya rabawa kai wannan da ya ga bura yana son ya yi wa wannan abokin faɗa nasa illa, fa wa kazahu Musa, da Musa ga abin nasa da rashin hankali sai naushe shi, fa qada alaihi. To ƙarfin annabci kawai ya faɗi ya mutu. To kaga kilu ta haifi ba ko.
Ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Shi da dama ana tafiya, Fir'auna na hankali hankali, anya wannan ko ba shine sanadin haɗuwar gwamnatinsa ba? Matarsa tana cewa wannan mu zai amfane mu. Ana wannan tafiya har ta kai ga wata rana, tun ma yana yaro, ya zo Fir'auna yana da wanda ya kama shi, sai ya ji ƙarfin nan ya fi ƙarfin na wannan yaron. Akwai wani ƙarfi na asirin Allah a jikinsa, kadda fa shi ne zai zamanto sanadin mulkinsa. Sai ya ce matan nan, kina cewa yaron na abin nan, wannan hatsari ne a gidan nan, kin ji wata danka da ya malam? Ta ce yaro ne. Ya ja da hankalinsa. Ta ce yaro ne. Ya ce da hankalinsa, da ƙiyayya a harkar tasa. Ta ce yaro ne. Ta ce to bari ma ka auna mana ka gani, da ko zinare ka ajiye ma a gabansa, ka ɗauko garwashin wuta, inda da hankalinsa ai zinaren zai ɗauka ko. Ta ce a bashi. Sai aka samu ga zinare ga garwashin wuta. Amma Musa da yadda tunaninsa yake da ya ɗauki zinaren, sai mala'ika Jibril ya sa hannunsa ya je ya ɗauki garwashin wutar don Allah ya kuɓutar da ransa. Yana aba wannan abun sai ya ƙona shi, sai zama maƙogwaransa da ya mawarke zai magana sai yana ɗan gura-gura, ya taɓa ma harshe. To da ya zo wannan ta faru, wa ƙala ne?
Qala hadha min amali shaitan.
Wazatin da ya ɗau shi wannan da ya mutu, ya ce haza wannan kisa ni ba ra'ayina ba ne, ban da ke shi don ya mutu ba, amma gashi kuma na buge shi ya mutu. To wannan min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne. Innahu lalle ko shaitan aduwwun, wani irin abokin gaba ne ga ɗan adam, mudillun, mai ɓatar da mutum daga kan hanya, mubin, a ƙarara, a filin Allah. Ya ce aikin shaitan ne, yana filin Allah. Kaga yayi ladama. Shi dama ga shi ana kafa kafa da shi, ga kisan kai ya faru, ko mai shari'a Fir'auna ya ka gani Hatsari wuta wuta, Allah ya kiyaye.
Allah. Amin.
Ci gaba.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Allahu akbar.
إنه هو الغفور الرحيم.
Ji annabin Allah, manzan Allah, su idan sun yi laifi sun yadda laifi ne, amma mutum ya yi laifi ana masa abin nan yana faɗa da wanda ya mar wa'azi. To ga shi shi da yake zaɓaɓɓe ne na Allah, take da ya ga wannan abu ya faru ya ce aikin shaiɗan ne a fili. Ƙala, sai Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a ce, rabbi ghafirli, ya Allah ka rabbi inni zalamtu nafsi.
Rabbi inni zalamtu
In za ka nemi yafuwar Allah to ka yadda ka yi laifin, amma mutum bai yadda ka yi laifi ba, to shi dama ba da gaske yake ba, zai ce a yi magafara tunda bai yadda laifi ba ne. To kaga bai yadda a yi magafara. Ya ce rabbi, ya ubangiji na, inni zalamtu nafsi, ni ka na cuci kaina, Gafir li, sabila da haka Allah ka gafarta ma, Allah ka yafe mu.
Inni zalamtu faghfir li. Faghfara.
Ya yi addu'a.
Yayi.
Kankace ne wannan aiki, Allah ce faghfara la, sai Allah ya gafarta mar din.
Allahu akbar.
Innahu ko lalle shi Allah madaukakin sarki wal ghafurur rahim, shine mai gafara, Allah mai tausayin bayi.
Wal ghafurur rahim.
Allah ka gafarta mana laifuffukan, Allah ka tausasa mana duniya da lahira. To kuna jin aran gama tsakanin annabi mai isar da saƙo da muguwar gwamnati. Idan haka kar ka ga ana harƙalla da masu wa'azi da gwamnatoci ka ce wai bana ne te.
Wallahi.
Haka ake yi. Ku duba su Abu Sufyan kafin su musulunta, irin mahalar wadda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kullalliya iri iri, amma ƙarshe kuma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da ya ci Maka, daga cikin gurin da aka ba da sanarwa kuma zai ne kowa ya shiga gidan Abu Safiya ne ya tsira, ba za a taɓa shi. Shi ya tafi gangami ma da daddare cap, security suka kama shi, aka kai shi gaban Annabi, sai musulunta.
Subhanallah.
Ranar da an shigo Maka, Annabi ya cinye ta gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Sarki ta yana hannu.
Subhanallah.
An ce duk wanda ya shiga gidan Abu Safiyan ba ya tsira, ba za a taɓa shi ba. Wanda ya kaza ya je a Ka'aba ba za a taɓa shi. Wanda ya shiga cikin gidansa ya kulle ba za a taɓa shi ba. Kajin tausayi da adalci na musulunci. Ku duba sharrin da suka kulla Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fita daga Maka.
Wallahi.
To lokacin da aka zo aka yi wannan, to dole kowa ya ga sojoji na musulmi inda duka duba takobi ne hannun mai imani, ƙawar kafirai ta ƙare. Ka tara su tsago-tsago, ga su nan charko-charko.
Subhanallah.
Mai ya ce, ma za ta zan nuna anni fa'ilin bikum, me kuke tsammanin zan muku? Suka ce, akhun karim wanda akhin karim.
Allah.
Ai mu mun san ka dan uwa ne kai mai karamci, gidanku ma gidan karamci ne.
Allah.
Ya ce, idhabu wa antum tulaqa.
Allah.
Kenan kowa ya tafi, na yafi da ka na sake ku. To kun ji musulunci. Mun mai da kafiri ba da halin ma a kanka, ka je ka kai mar abinci ma kanka koma gida ya kama mutum ya kashe. Ga littafin Allah Alkur'ani ya jefa shi a wutan, mutanen da ransu a jefa a taya ana ci, kuma yan uwan na kallo suna dariya, ba sai kafiri ba.
Sai kafiri.
To wai shine wai kana cewa mutane muslim muslim, wai ka san zano ido, wai ka ce na faɗa an gama zaɓe, an gama zaɓe, inda ka shiga hannunsu da baka faɗa ba.
Wallahi.
Don Allah jama'a, ana gane muslim muslim ɗina ko har yanzu?
Ana gane sai.
Muslim muslim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yana taqabbal minna innaka antas sami.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu, Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud, Allah ka lulluɓe su da rahmarka, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama ko musu da mu baki ɗaya, Allah ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙonka malam da yake jagorancin me yake gabatar mana da wannan karatu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa hangen nesa, Allah kare bashi da hikimar kanshi ko dabarar kanshi, Allah ya zama ga isa gare shi, Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama ko masu da mu baki ɗaya, Allah ka tsayiba zuri'arsa. Allah muna roƙonka iyayen waɗanda suka gabace mu da malamanmu, Allah ka gafarta musu, Baba Sa'i Allah ka gafarta masa, Allah ka kai haske kabarin shi, Allah ka karɓi bakoncinsa, Allah ka haɗa mu aljanna firdaus gobe kiyama. Ubangiji muna roƙonka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka azumce watan Ramadan, Allah ka sa mun dace. Allah muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka yi idi lafiya, Allah ka sa mun dace. Ubangiji muna roƙonka sauran aikace-aikace da suke gaban mu Allah ka wuce mana gaba, Allah ka sa a yi aikin hajji da mu. Ubangiji muna roƙonka ka ɗora mu akan daidai. Allah muna roƙonka kare mu daga dukkan sharrin masu sharri. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ka zo nan mana da ita lafiya, jihohinmu da garuruwanmu da gidajenmu da ungoyinmu Allah ka zo nan mana da su lafiya. Allah ka ƙara musu albarka, zuri'ar da ka ba mu da waɗanda za ka ba mu Allah ka yi musu albarka. Mata masu zaman aure Allah ka kai musu arziki ɗakunan mazajensu, Allah ka saka musu da alkhairi. Zaurawa da 'yan mata Allah ka ba su mazajen aure na ƙwarai. Ubangiji muna roƙonka ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya, Allah ka ƙara mana taimako daga gare ka, Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.